Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa Abba Gida Gida zazzafan martani a kan zargin da Abban yake masa na cewa an daina ba da tallafin karatu zuwa ƙasashen waje a lokacin Gandujen. Inda Gandujen ya maida wa Abban martani a kan abin da Abban ya faɗa, kuma Gandujen ya bayyana irin biliyoyin da ya kashe a kan batun ilimin. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon don jin irin takaddamar da ta faru tsakanin Abba Gida Gida da Ganduje. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya musanta iƙirarin da Abba Gida Gida yake yi na cewa an daina ba da tallafin karatu a gwamnatin Gandujen. Gandujen ya bayyana cewa gwamnatinsa ta kashe fiye da biliyan 20 ga ɗalibai 1,011,687 don ƙaro karatu a ƙasashen waje 14 da jami'o'i masu zaman kansu guda biyar, Makarantar Shari'a ta Najeriya da sauran jami'o'in cikin gida daga watan Yunin shekarar 2015 zuwa Maris ɗin shekarar 2023. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Abba Gida Gida ya yi iƙirarin ne a ranar Juma'ar da ta gabata, a yayin da yake tabbatar da shirin cewa gwamnatinsa ta dawo da ba da tallafin karatu ga ɗaliban da suka kammala digiri da sakamako mafi daraja don ci gaba da karatu a jami'o'in cikin gida da na ƙasashen waje. Abba ya bayyana cewa ba a ƙara ba da tallafin ba tun bayan shekarar 2015, wato lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Da yake mai da martani, tsohon kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida a gwamnatin Ganduje ta baya, Muhammad Garba, ya ce abin takaici ne yadda Gwamna Abba Kabir ke kawo maganar gwamnatin Kwankwaso. Ganduje ya ce gwamnatin Kwankwaso ta bar bashin sama da dala miliyan 28 da kuma sama da naira biliyan 6, wanda ya ce gwamnatinsa kafin ta sauka ta biya wani kaso mai tsoka a bashin da Kwankwason ya bari kafin su bar ofis a ranar 29 ga watan Mayu. Cewar Ganduje, ya bayyana cewa sama da naira biliyan 20 da gwamnatinsa ta kashe wajen bayar da tallafin karatu na digiri na biyu a ƙasashen waje ya ƙunshi kuɗaɗen karatu, wurin kwana, kula da ɗalibai, tikitin jirgin sama da dai sauransu. Ya ƙara da cewa an ware kuɗaɗen ne ga ɗaliban da suka kammala karatun digiri na biyu a makarantun ƙasashen waje kamar irin su China, Malaysia, Uganda, Cyprus, Togo, Masar, Turkiyya, Birtaniya, Gambia, Ireland da Ukraine da jami'o'in cikin gida. Sannan ya ƙara da cewa gwamnatin Gandujen ta ɗauki nauyin malamai guda 50 daga jami'o'inta guda biyu da sauran manyan makarantu don siyo digirin digirgir a manyan jami'o'in Faransa, a ƙarƙashin wani shiri da aka yi a tsakanin gwamnatin Faransa da ta Kano. Kwamishinan ya ci gaba da cewa gwamnatin ta Ganduje ta sake dawo da biyan kuɗin alawus ga ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a jami'o'in Najeriya da sauran manyan makarantun gaba da sakandare, shirin da gwamnatin Kwankwaso ta yi watsi da shi a tsakanin shekarar 2011 zuwa 2015. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.